Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyaye da 'yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shiri. A wannan zama namu na huɗu kenan. A zama na uku mun tattauna akan matsalar gazawar zuciya, inda muke tare da babban likitan zuciya, Dr. Nura Ibrahim Maiyadi. So wannan zaman ci gaba ne akan zama na uku. Insha Allah inda za mu ƙarasa tattaunawa akan matsalar gazawar zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh, Dr. Harun Barka.
Ahlan wa sahlan, sannunka dai.
Allah يبارك فيك، الله يبارك فيك.
Zaman da ya wuce mun kai mana bayani sosai akan kama daga menene gazawar zuciya, zuwa alamomin da ake samu, zuwa abubuwan da ke assasa wannan matsala. Idan mutum yana da alamomi ko kuma mutum yana da tunani yana da gazawar zuciya, ko kuma mutum ne wanda ya gada, me mutum ya kamata ya yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Tambayar ka likita shine, to menene mataki na gaba kenan?
Menene mataki na gaba?
Saboda yanzu akwai wannan. To gaskiya abin da ya fi dacewa shine mutum ya tunkari asibiti kuma ya ga likitoci, musamman ya tunkari wurin da ake ganin akwai likitocin zuciya ko likitoci generally, inda ake samun ɗan general medical doctors za su iya ɗan dubawa. Saboda abu ne wanda mafi yawa generally ana iya diagnosing ɗin shi, ana iya gane shi cikin sauƙi. Ko da ko wurin magance shi da matakan magance shi da abubuwan da ake iya yana iya bambanta daidai darajar asibiti da asibiti da wuri da wuri da ƙwarewa, amma dai mafi yawa ana iya ganewa. Saboda haka ya tunkari asibiti, daga can ne za a ga ina ne ya kamata a tunkara ko kuma ya kamata a yi bayan nan.
Idan mutum ya je asibiti, mai sauraro zai so ya sani, hoto ne ake wa zuciyar ko jini ake gwadawa ko kuma nau'ikan abubuwa ne ake a ce mutum yana da gazawar zuciya?
To ita gaskiya tabbatar da diagnosis ko kuma cewa mutum yana da matsalar zuciya irin wannan abu ne wanda yake muna ce mishi is a clinical diagnosis. Ma'ana abin da mutum ya faɗi yake da shi da kuma abin da likita ya gani bayan ya bincike shi ne yake cewa wannan yana da wannan. To daga baya ko a bisani yake yin wasu tesa-tesai wanda wasu akwai jini, akwai wanda suna hoto, kamar irin ɗan x-ray ko kuma irin ultrasound ɗin da ake na zuciya, muna kiran shi echocardiography, echocardiogram. Shi musamman shi echo ɗin, shi musamman echocardiogram ɗin yana nuna mana zuciyar da bugawarta da ya ita zuciyar yaya take, ya makaranta suke, da duk dai yana ba mu wasu bayanai masu tarin yawa. Ga duk wani wanda ake zargin cewa yana da ciwo na heart failure, to labudda sai an yi echocardiogram. Labudda sai an yi wannan, saboda wannan yana taimakawa domin mu san wace irin heart failure ce gare shi. Da kaga mun ce akwai in ya kasance tsokar ta ɗan kasa, ba ta bugawa da ƙarfi, ko kuma muka ce akwai wadda ba ta iya hutawa sosai, tana bugawa amma ba ta iya hutawa, ballantana ta ba da wadataccen, ko ba ta iya relaxing, ko kuma the better term yadda likita, yadda Turanci ke ce stiff. To wannan yana gaya mana to yanzu menene ya dace a yi next. To bayan haka nan gaskiya akwai wasu bincike-bincike da ake yi da yawa. Irin su MRI na zuciya, wanda yake it's not very common a wurarenmu. Amma dai muna fatan cewa insha Allah nan gaba it's going to be available, za a kasance ana yin sa sosai. Because akwai waɗanda za su buƙaci saboda san abin da ake gani shine cause ɗin, suna probably suna buƙatar a Musu angiogram saboda a duba a gani is ischemic cardiomyopathy ko dai wasu dai abubuwa haka. Saboda haka akwai ƙanana ƙananan gwaje-gwaje da ake yi, akwai manya-manyan gwaje-gwaje da ake yi. Manya-manyan gwaje-gwaje gaskiya sai manyan likitocin zuciya za su yi wannan, saboda shi za su san menene matakin. Amma ƙananan gwaje-gwaje wanda yake general doctors ko kuma farko-farko in likitoci sun gan shi, likitocin zuciya su suke fara yi, daga nan ne sai su ce ga wanda za a yi. Musamman aunen jini, hoton x-ray, sai kuma echocardiogram. Wannan su ne suka fi shahara. Akwai saura da ake iya yi, amma dai waɗannan su ne.
To, mutumin da aka tabbatar aka ce yana da zuciyar mutum ta gaza, a matsayin ku na likitocin zuciya, magani ake badawa ko kuma aiki ake yi ko kuma menene da kuke wa mutum in mutum ta gaza? Domin ka mana bayani kan cewa ana buƙatar a yi shi wannan sonar ɗin kan zuciya domin a san wani irin nau'in gazawa ce ko?
Eh, haka ne. To gaskiya likita, wannan kogi ne. Zan yi ƙoƙari in ɗan lakhasa, in taƙaita bayanan. In ka ga na ja da yawa, ka ɗan mun magana. Amma abu ne, ka san wannan harkar yanzu ita ce aikina yanzu.
Ba sai ka Ba sai ka je wani da zurfi ba dai, yadda dai za mu fahimta sosai sosai.
Abin da So ina da interest ga wannan harka ta heart failure, don aikin da nake yi kenan sosai yanzu. Na farko ana buƙatar a san, ko kuma in za mu ba marasa lafiya wanda muke ganin yana da matsala ta gazawar zuciya, muna kasa shi kashi-kashi ne. Saboda dai fahimta. Yadda yake ji a yanzu, akwai magungunan da za mu iya ba shi saboda ya iya samun sauƙi. Ƙila ruwa ne suka ɗan taru a jikinsa, an ba shi magungunan da zai sha za su taimake shi wurin fitsarin ruwan da sauransu da sauransu, wanda zai ɗan samu sauƙin numfashi, ya ɗan samu sauƙin kumburi da sauransu. Akwai kuma magunguna da ake bayarwa, ya danganci irin nau'in da ke gare shi, wanda za su iya taimakawa wurin zuciyar ta buga ta yi aiki yadda ya dace. To wannan abin da ya shafi yanayin nau'i na magunguna kenan. Ita kasawar zuciyar karan kanta tana buƙatar magungunan da za a ba ta. Idan ya kasance cewa saboda bugawar zuciyar ya yi ƙasa ne ko ƙarfin bugawar ya yi ƙasa, akwai yadda ake ba da magani. Saɓanin yadda in ya kasance cewa ba wai ƙarfin bugawa ba ne ya yi ƙasa, ya kasance cewa ba ta hutawa yadda ya dace ne ko ta zama extra stiff ne. Treatment ɗinsu yana ɗan da bambanci, duk da yake akwai abubuwan da suke ɗan musharaka haka, suke sharing tare, amma dai ana ɗan samun kowanne. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, sai mu kalla mene ne ya sa aka samu gazawar zuciya. Sabida idan mutum yana da matsala ta gazawar zuciya, musamman ma in ƙarfin bugawar zuciya ya yi ƙasa, akwai yanzu an samu ci gaba da magunguna da yawa da wasu marasa lafiya wanda ni na irin wannan patients, ina da irin wannan patients ɗin a clinic ɗina. Za ka ga mutum ya zo, ka gan shi zuciyar shi tana bugawa, ƙila a ce 10%, 15%, 20% baya da sauransu. Amma in ya samu kula da magani da ya dace, sai ta koma normal kamar wanda bai da wannan matsala. To very very important wannan harkar magani. Abin da ya kamo babban sanadiyyar matsalar bugawar zuciyar ko matsalar kasawar zuciyar, a san shi. Sabida wasu lokuta idan za a iya sanin wannan sanadiyyar kasawar zuciyar, to ana iya in an ɗauke su, to marasa lafiya yana iya samun sauƙi. Akwai wani abu da muke ce ma reversible cardiomyopathies. Gazawar zuciyar da ke iya komawa ta koma normal in an yi treating ɗinsu yadda ya dace a lokacin da ya dace.
Kamar su me da me wa'innan abubuwan? Abun da za mu iya sani ne ko kuma?
Abubuwa ne masu zurfi.
Mun ɗan yi bayanin sai, amma dai irin mutum yana da irin matsala ta thyroid haka, yana kawo irin tachycardia induced cardiomyopathy, idan zuciyar mutum tana bugawa da sauri haka saboda wasu dalilai haka. Irin peripartum cardiomyopathy da mata kan samu bayan sun haihu haka, irin in an samu deficiencies ɗin minerals, irin su beriberi haka da sauransu da ake ce masa da sauransu, wanda ke kawo abin da ake cewa high output heart failure. Akwai
To duk wayannan nau'ikan gaba ɗaya in aka magance, idan mace mai haihuwa ce, in aka ba ta magani sosai, ko kuma masu matsalar nan aka ba su magani, gaba ɗaya mafi yawancinsu za su koma yadda suke.
Mafi yawancinsu yana iya reversing, suna reversing. Diabetes ma wani lokaci ana samun reversal haka. Sannan to akwai su dai haka da ɗan wanda suna iya samun reversal. Misali myocarditis, wani lokaci in aka yi dace aka yi treating mutum da kyau, yana reversing back. So kuma ya danganci nau'i na myocarditis, amma dai in an yi treating, mafi yawan lokacin su aka yi treating ɗinsu da kyau, yana reversing back. In magani ne ake ba marasa lafiya, kamar mata masu kansa, irin kansan nono da sauransu da sauransu, an ba su magunguna, cikin wani lokaci cikin magungunan da ake ba su suna iya affecting ɗin zuciya. In an janye wannan maganin ko aka canza protocol ɗin magani ko wani abu haka, shi ma yana iya reversing. To akwai irin waɗannan abubuwa da suke samun reversible cardiomyopathies. To idan mutum ya lura da cewa abin da ya sa wannan yake da wannan matsalar abu ne wanda ake iya reversing. To irin wannan marasa lafiyar in aka yi dace ya zo da wuri aka samu, to ana iya reversing ɗin matsalarsa kuma ya koma lafiya ƙalau. Wannan abin da ya shafi reversible cardiomyopathy kenan. Valvular cardiomyopathy su ma suna daga cikin haka nan, mutane suna ɗan da makaran zuciya, in suna da matsaloli haka, su ma wani lokaci idan aka gyara, ƙila suna buƙatar surgery ne, aka gyara aka je aka yi surgery, ko kuma suna buƙatar wani special type of procedures ne wanda ake yi yanzu, transcutaneous procedures, wanda muna fatan nan gaba in Allah ya yarda Allah ya kawo mana ci gaba, za mu za a yi su a wurarenmu, suna taimakawa zuciyar ta ɗan samu lafiya. Akwai kuma wasu abubuwa kamar misali idan mutum yana da matsala ta abin da ake cewa ischemic heart disease, idan magudanan jinin zuciyar suna da matsala haka, to wasu in aka yi treating ɗinsu, duk da yake ba kowanne ba ne gaskiya, saboda akwai bincike-bincike da ke nuna cewa wani lokaci ba ana samun dogon fa'ida ba ne, amma dai wasu haka suna iya samun gaskiya ci gaba haka idan aka addressing. So sanin menene ya sa ake da wannan matsalar,
Sai a magance.
sai a gani abu ne wanda ake iya ɗauke shi gabaki ɗaya. In an ɗauke shi gabaki ɗaya, to kana iya samun a samu dace. Idan kuma ba abu ne da ake iya ɗaukewa gabaki ɗaya, sai a ga to abu ne da ake iya rage shi. In ana iya rage shi, sai a rage shi. In kuma ya kasance abu ne da ba za a iya ainihin ɗauke shi ko magance ba, misali a ce wannan matsala da ke gare shi ta gado ce, babu yadda za ka yi wannan, sai dai kawai ka ba shi magunguna shi ya sha, kana bibiyarsa, sa'annan kuma iyalansa da danginsa ana binciken su. Wannan abin da ya shafi ɓangare na magani da kuma gano menene. Bacin magani akwai wasu abubuwa da ake yi saboda mutane, musamman wanda zuciyarsu ta samu gazawar zuciyar da ake samu sanadiyyar ƙarfin bugawar zuciyar ya yi ƙasa ne. To suna da matsala wurin wutar zuciyarsu, don wani lokaci suna samun spark na wutar zuciya. Wannan spark ɗin na wutar zuciya yana iya sa su samu matsala, wani ya mutu kai tsaye in an yi ajali, ko ya faɗi da sauransu haka. Ana ce musu irin ventricular arrhythmias haka. Daga ainihin butain suke zuwa ɓangaren zuciya na ƙasa yakan taso. To irin waɗannan akwai wasu nau'o'i na wasu abubuwa da mukan saka musu a cikin zuciya. Muna ce musu defibrillators. Kamar ɗan abin da kake gani a TV in mutum ya ɗan da tashi ya dawo ɗin nan. Muna da ƴan ƙanana haka wanda ake iya saka mishi haka.
A saka a zuciya.
A saka.
A bari ya
Yes, kuma su ci gaba da rayuwa. Sai a saka waya a cikin zuciyar, a ɗan naɗe ta haka, ta maƙala da zuciyar, sai ya kasance kuma an sa ɗan shi injimin a nan. Da zaran wannan matsalar ta faru, zai shocking. Akwai abin da muke ce ma cardiac resynchronization therapy, CRT. Idan akwai matsala wurin jujjuyawar zuciyar da sauransu, akwai wasu abubuwa da muke yi da muna iya taimakawa mu gyara jujjuyawar zuciyar, wanda in mun yi haka nan ɗin yana taimakawa wurin zuciyar ta buga da kyau. Kuma akan samu marasa lafiya da yawa sun samu ci gaba. Wani ma sai ka ga kawai Allah ya an yi dace gabaki ɗaya kuma ya tafi ya warware da sauransu. To wannan su muke ce ma device therapy. Dan daga nan kuma akwai abin da ake ce ma advanced heart failure care ko advanced heart failure therapy. Shi wannan wato advance, yanda ka je yadda abin ka ce mishi advance, to haka yake advance. Mataki ne na ƙarshe, wato wanda yake ya tara marasa lafiyoyin zuciya, heart failure ko kuma zuciya wadda ta gaza da yawa, waɗanda suke zuciyar tana da matsala sosai. To su waɗannan gaskiya ana kasa su gida-gida da kuma matsayi-matsayi da yadda ya kamata a musu daban-daban. Mafi yawa in mutum yana cikin advanced heart failure therapy, to akwai ƙwararrun likitocin zuciya da ke kallon ƙwararrun likitocin zuciya wanda suka ƙware a kan gazawar zuciya. To su ke ba su care. Mafi yawa abin da ake musu, ana yi musu abin da ake ce ma heart transplant. Ko kuma zan ce mafi yawa ba, zan ce dai wasu, saboda ita zuciyar ba yawa gare ta ba. Ana yin heart transplant, ma'ana idan wani ya mutu, to cikin gaggawa ana iya ɗaukan zuciyarsa, musamman an san baya da wata matsala da sauransu, a dasa ma wani. Sai ya kasance wannan bugawar za ta iya ci da sauransu, kamar yadda ake ma mutum dashen ƙoda da dashen hanta, to ana yin dashen zuciya. To amma shi dashen zuciya ka san abu ne wanda yake wai in ji Bature ya ce complicated, wani abu ne dai daban wanda kowa ɗaya ce gare shi. Mutum nawa ne ke da zuciya? Yana adadin zuciyoyin ba wai yawa gare su ba. Bancin nan akwai abin da ake ce ma ventricular assisted devices. Mostly abin da muke ce ma left ventricular assisted device, LVAD. Ma wasu injimummuka ne da ake yin tiyata, sai a buɗe, sai a maƙala a zuciyar, sai ya kasance suna taimakawa wurin zuciyar tana bugawa ko kuma tana aiki yanda ya dace. A da gaskiya ana yin su ne kafin a sa ma mutum wata zuciya. Amma yanzu ci gaba ya kai yanzu har muna amfani da su abin da muke ce ma destination therapies. Ma'ana mutum ya zo, shi ɗin kawai za a sa mishi, kuma zai iya yin rayuwa, yana iya yin rayuwa da shi shekara 5, 10 wani da sauransu. Iyaka dai yana buƙatar likitoci suna kula da shi, akwai magungunan da ake sha da dai abubuwa haka da sauransu waɗanda suke taimakawa wurin tabbatar da wannan abu. Amma irin waɗannan abubuwa ne wanda suke, kamar yadda na ce maka, advanced heart failure therapy. Yana buƙatar ƙwararru, a wuri ƙwararre, kayan ayyuka, abubuwa da yawa. Saboda haka ko a ƙasashen Turai irin za ka ga nan ba ko ina ba ne yake center ta advanced heart failure therapy gaskiya. Za ka tarar da ba ko ina ba ne. Suna da kamar yanki yanki ne, a ce ƙila akwai Harefield, akwai Newcastle, akwai me ake ce mata Liverpool, da wasu yanki dai yanki yanki ne inda kamar Papworth, Cambridge. So can ake zuwa ana suke zuwa ana dudduba su kuma ana musu ana kula da su. Kuma sai ka iya tarar da an yi dace mutum ya shekara 5 da wannan LVAD ɗin. Abin da muke tunani shine nan gaba, kamar yadda na gaya maka wannan harkar heart failure shine aikina. Nan gaba muna tunanin cewa wannan injimummukan da ci gaban da ake samu a gare su, to za su iya kai da cewa ma sun fi, ko kuma ba wai a ce to za dai su kai da cewa an kai wurin da Suna iya zama ko su ko heart transplant as an option. Mutum yana iya choosing, saboda ka ga matsala ta heart transplant matsala ce wadda take malamai za su yi maganganu a kai da sauransu da sauransu. Akwai kuma ƙoƙari da wasu suke ganin za a iya samun wata zuciya ta wata dabbobi, misali haka, ko irin alade ko wasu dai abu haka da sauransu. Kwanakin baya ina ganin America sun gwada, amma dai marasa mutum mara lafiyan bai tsawon rayuwa ba, ya mutu. Kaga duk irin wannan matsaloli ne wanda shari'a tana buƙatar ta shigo a ciki saboda hukuncin amfani da abin da ya halatta da bai halatta ba da sauransu. Saboda haka muna tsammanin wannan injimummukan in suka ake ƙayar da ake ci gaba da faɗaɗa aikinsu da gyara su da sauransu, to nan gaba za su iya yin hikimomi ko za su iya yin abubuwan da ƙila za su iya wadatar da mutane da yawa daga irin waɗannan matsaloli. Wannan dai a taƙaice wannan kenan. Akwai kuma final thing da yake ce shi ne, misali akwai lokacin da matsalar da ta kawo matsalar zuciyar magani take buƙata. Kila wani form of myocarditis ne ke gare shi, in ka ba shi wannan steroid da sauransu zai bari. Kila irin su Chagas disease ne, wasu dai nau'o'i na rashin lafiyoyi daban wanda su kuma suna kawo wannan. In ka ba da magani kuma marasa lafiya ana bibiyar shi, za ka iya ganin zuciyar ta abun nan. Don wani lokaci abin da kake buƙata shi ne ba lallai sai zuciyar. Na farko dai kana ba da maganin saboda kamar yadda nake ce marasa lafiya na in na gan su a asibiti, a clinic muna magana da su a asibiti. To abin da ya sa muke ba da magani, because wannan magunguna ana sha ne tsawon rayuwa. Saboda haka mutum ya sha magani tsawon rayuwa yana buƙatar ya san me yasa yake shan wannan. Mafi yawa nakan ce marasa lafiya na cewa abin da yasa za ka sha wannan maganin shi na farko muna son ka samu sauƙi. Da kai mara lafiya muna baka wannan magani don ka samu sauƙi. Abu na biyu, muna so cewa rashin lafiyarka kada ta ƙara munana. Saboda haka matsalolin da kake ji kar su ƙara munana. Na uku, muna so mu gani za mu iya sa taimakon zuciyarka ta iya bugawa da kyau fiye da yadda take yi. Kuma muna samun marasa lafiya da yawa da zukatansu za ka ga adadi da yawa, kamar na gaya maka kafin mu yi wannan magana, adadi da yawa ka ga mutum bugawar zuciyar shi 25 ne ko 30, amma cikin taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala wani ya koma 45, wani 50, wani ma ya koma 60. Eh, ya dace da sauransu. Saboda haka muna ba da magani domin mu gani ƙila bugawar zuciyar za ta koma normal ko ta yi kusa da normal ko dai ta fi yadda take, saboda the more in ta ɗan fi wannan, to muna ganin fa'idantuwa da za a yi ya fi in tana ƙasa da haka nan.
Sosai.
In aka samu wannan, muna kuma cikin abu na huɗu da ke sa muna ba da magani shine cewa muna fatar wannan ya sa marasa lafiya ya samu kuzari da annashuwa da yake iya yin rayuwa. Sabida mutum ne da bai ko toilet zai shiga matsala ne, yanzu yana iya shiga toilet, yana iya zuwa masallaci, yana iya zuwa kasuwa, yana iya wasa da 'ya'yansa, yana iya wasa da jikokinsa, yana iya al'amura iyalansa a kai a kawo, mace ce za ta iya yin abubuwa da yawa da sauransu. Saboda haka ka ga shan maganin yana da matuƙar muhimmanci kuma a samu kula yana da muhimmanci. Abu na biyar shine wannan in aka yi dace, sabida ka san ita rayuwa in lokacin ta yayi ne, ko mutum ya mutu da zuciya ko ya mutu da wani abu daban, in dai lokacin ta yayi yayi ne. Amma in akwai rabo da kwana nesa, to in aka samu waɗannan abubuwan guda uku ko guda huɗu suka samu, to yana iya taimako. In akwai rabo da kwana nesa yana iya taimako a samu ƙarin tsawon rayuwa inda rabo a sauransu kenan. To sabida haka masu matsala ta gazawar zuciya marasa lafiya ne abin a tausaya musu saboda rayuwa tana ɗan da wahala, kuma su tausaya wa kansu.
Sosai.
Saboda haka ana buƙatar cewa in suna jin matsaloli su nemi likitoci, su kasance kuma suna yawan bibiyan likitoci, ana ba da magunguna. In ana buƙatar a je wuri ne wanda yake na gaba da inda abin da suke iyawa, to sai a je a yi, sabida a ga me za a iya yi domin taimako da za a iya ba su. Wannan dai ina ganin a taƙaice.
Jazakumullahu khairan. Allah ya sa mu dace. Nake ga ina da tambayoyi.
Ta tambayar da aka sha yi kan aka ɗaura mutum kan magunguna, yaushe za ka daina shan sa, amma ka riga ka amsa masu wa'innan akwai nau'ikan da in aka ɗaura su magani ne mutum zai dinga sha na tsawon rayuwa. Tambaya ta ta biyu shine ka ambato abubuwan da ke kawo gazawar zuciya da yawa, abubuwan da ke assasawa. Wasu nau'ika ne a tunaninka ko kuma a fahimtar ku ta likitocin zuciya, wasu nau'ika ne suka fi yawa a Najeriya, guda ɗaya ko biyu ko uku?
To gaskiya mu a cikin al'ummar mu hawan jini yana ciki.
Hawan jini.
Hawan jini yana ciki. Na farko hawan jini. Na biyu shine valvular heart disease, matsalar makaran zuciya. Musamman za ka gani a cikin ƙananan yara saboda matasa haka ƙanana, saboda rheumatic heart disease da ke gare mu. Abu na uku shine myocarditis.
Myocarditis shi ne yana da alaƙa da na ciwon matan ko kuma wannan daban ne?
A'a, shi wannan daban ne. Shi dai myocarditis sai mutane suna samun ɗan kumburi haka na zuciya haka da sauransu saboda ko matsala saboda virus haka irin su ko mura haka, virus kala kala da suke iya kawo wannan, da za su iya sa a samu cardiomyopathy, myocarditis. Har da COVID ma ta shiga cikin abin da za su iya sa a samu myocarditis. Abu na huɗu, a mata ana samun peripartum cardiomyopathy. Shi peripartum cardiomyopathy yana da wato yana daga cikin matsalolin zuciya wanda yake, to ka san kowace matsala ta akwai yadda take. Amma shi yana da cikin mafi sauƙi daga cikinsu. Musamman in aka samu marasa lafiya an samu kula. Saboda kusan sama da kashi 95 ko kusan 95 na mutane suna iya warkewa mata daga wannan matsala completely. Ko kuma adadin ya danganta gari da gari saboda ka ga data ce. Ya danganta da yanayin wuri da gari da yanayin lafiya da sauransu. Amma dai mafi yawan mata da ke samun matsala ta peripartum cardiomyopathy suna samun warkewa complete daga wannan, zuciyarsu ta koma lafiya ƙalau. Wannan kenan. Iyaka dai suna buƙatar likitoci da kula. Matsalar inda babbar matsalar take shine idan ko da mara lafiya ya zo asibiti, ya zo bayan abin ya yi nisa kuma ba a ba da kula ba. Saboda haka ƙila ana iya rashin sa'a ya riga ya yi nisan da a yi reversing ya koma baya is very unlikely, it's difficult ko dai wannan abun da sauransu. So wannan kenan. Sai kuma I think ischemic heart disease, irin na matsalolin magudanan zuciya haka da sauransu. Za ka ga mutanenmu akwai yanzu mutane da ke yawa da kansu da irin waɗannan abubuwa da sauransu. Wannan suna daga cikin dai abin da nake ganin suke ɗan za su ɗan fi ko suka ɗan fi shahara a wuraren. Akwai magunguna. Magunguna musamman yanzu da yake ka ga akwai yawan matsaloli na kansoshi da yawa. Matsalolin kansoshi da yawa. To gaskiya akwai magunguna na kansa da yawa wanda suna iya kawo matsalar zuciya. To akwai waɗannan, sai kuma wasu arrhythmias wanda buge-bugen zuciya. Wannan dai a taƙaicen taƙaitawa dai waɗannan ina ganin su za su fi yawa ko za su fi kasancewa suna kawo wannan matsaloli musamman.
Jazakumullahu khairan. Duk zaman da muka yi ko duk matsalar da za a taɓo, in ma ta bugun zuciya ce ko ta gazawar zuciya, na fahimta sai ka taɓo hawan jini da diabetes. A matsayina, na kira kaina matashi ko to a matsayina yadda nake haka, wasu shawara za ka bani ko in ce za ka sake bani domin na kiyaye kaina daga su wayannan hypertension da kuma da diabetes?
To shi to na farko dai hawan jini da ciwon suga wasu jarrabawa ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Waɗanda kuma suke da shi, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa musu, ya kawo musu da sauƙi, kuma ya musu lutufi a ciki. Babban abin da ake kula idan mutum yana da matsala na waɗannan da suka kai sun shafi zuciyar Ko ba su riga sun shafi zuciyar ba, to abin da ake buƙata na farko shine ya kiyaye abin da yake ci. Ya kiyaye abin da yake ci. Ka san cewa hadisin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ɗan adam bai cika wata jaka mafi sharri irin cikinsa ba.
Haka sosai.
Saboda haka in har za ka ci, to ka yi sulusun li ta'amik wa sulusun li sharabik wa sulusun li hawa. Haka ma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada dai ka cika, a rage yawan cin abinci. Na farko kenan. Kuma daidai wurin wannan ganin rage cin abincin akwai amfani da fa'ida da akan samu sosai. Yanzu misali mutane kan yi azumi suna samun fa'ida sosai. Saboda tana ƙara azumin bancin lada da suke samu, kuma yana ƙara lafiyar jikinsu da sukan samu. Bacin nan a guje ma abubuwa kamar irin ɗan shan taba da sauransu. Sannan ina ƙara maimaitawa musamman ga 'yan uwa da Allah ya musu arziki, iyalai da wadatu da sauransu. Allah ya arziki da wadata. Ba domin ina son in kashe masu samun hanya a samun arziki ba ne, misali masu aikin gida. Amma dai musamman mata yana da kyau a yi encouraging ɗinsu na yawan yin ayyuka da za su dinga yi.
Motsa jiki.
Saboda zama a gida, zama kawai ba a wani abu sai dai wannan ta yi kaza, a yi kaza da sauransu, to yana sa ba a samun ƙona abin da motsa jikin da lafiya. Saboda haka yana haifar da matsaloli da yawa masu tarin yawa, ba wai matsalan hawan jini ko ciwon suga ko matsalan zuciya kaɗai ba, a'a, matsaloli da yawa ake haifarwa. Wannan motsa jikin, saboda haka ɗan wannan wanke-wanken da za a yi, ɗan wannan kicin da za a tafi, ɗan abin awon da za a ɗan yi kaza, a sauko a yi gyaran da za a yi da sauransu, yana taimakawa, yana sa dauran jini yana tafiya, kuma yana taimakawa wurin ƙara lafiyar jiki da sauransu. Kuma wanda ma suke da dama suna ɗan yin ɗan tattakawa dai ko dai wani abu haka daidai kowa abin da rayuwa ta. Amma dai yawan hutu matsala ne. Hutu matsala ne. Wannan kawai likita, hutu matsala ne. In kawai kana yawan hutawa, to kawai ka san cewa nan gaba akwai yiwuwar ka zamo patient ɗinmu. Allah ya tsare.
To amin ya rabbal alamin.
I think wannan su ne dai mafi yawan abubuwan da za a kasance. Sannan masu matsala na matsala ta gazawar zuciya, to suna ɗan rage yawan shan gishiri haka. Ba a son ana cika gishiri haka da sauransu, don wani lokaci yana taimakawa wurin abin nan, wurin ƙara tattara ruwa. Sannan masu irin wannan matsaloli yana da kyau in ba su da lafiya su je wurin likitoci. Ba kowane magani za ka saya ka sha.
A sosai ma kuwa, wanda ake siya a pharmacy.
A je, saboda akwai magani yanzu kana iya ba wani ɗan ibuprofen haka kaɗan ya samu matsala. Saboda yana iya taimakawa wurin tattara ruwa dai da sauransu. Akwai magunguna, in akwai matsala to a je gaskiya a ga likitoci su ba da shawarwari da kuma abin da ya dace. Kuma in mutum yana da tambaya, duk ran da ya ga likita dama ce da zai yi tambayarsa. In so samu ne ma ka ɗan yi takarda ka rubuto tambayoyin da ke gare ka, kai matsalolin da ke gare ka. Idan 'ya'yanka ne suna da tambayoyi su duk ku rubuta. Matarka ce ko kuma mijinki ne ke da tambaya, duk abin da kuke son ku tambayi likita sai ku ɗan rubuto. In kuka zo wurin likita sai ku ce to da Allah muna da tambayoyi.
Sai a ba likita.
Sai tambaya ɗaya ya bayani, biyu, uku, huɗu da sauransu, sai ya kasance cewa kuna samun bayanai akan akai na abin da ake buƙata. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsarewa kuma ya ba mu lafiya da abin da lafiya take buƙata.
To amin ya rabbal alamin. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama. Dr. Nura, jazakumullahu khairan da lokacin da ka ba mu da kuma tarin ilimi da ka zuba mana. Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Ban sani ma akwai abin da za ka.
Amin ya rabbal. To gaskiya abin da kawai zan ce shine 'yan uwa a yi haƙuri, jarabawa in Allah ya kawo mutum kawai ya yi haƙuri. Sannan kuma wannan cututtuka wani lokaci mutum yana iya yin rayuwa da su. Amma in ya yi ƙoƙarin ya ba da kula da ta dace. Saboda haka a yi ƙoƙari a binciki masu masana, a nemi magani da wuri, a kuma yi yunƙuri wurin ganin cewa an kiyaye shan magani. In dai aka samu waɗannan kuma aka yi dace da tawfiƙin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, rayuwar ba wata doguwar matsala akan samu ba gaskiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba marasa lafiya lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Wanda kuma ke da wanda suke da lafiya kamar irin mu, Allah shi ƙara mana lafiya.
To amin ya rabbal alamin.
Sannan kuma Allah ya kautar da matsaloli kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Kuma ya ba mu aminci, ya taimake mu baki ɗaya.
To amin ya rabbal alamin. Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan akwai wanda yake da wata tambaya, in Allah ya yarda.